Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Taufik, wanda marubuciya Hafsat A. Garkuwa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Papa ya ji daɗi sosai cike da fara'a ya ce, "Tam Allah ya muku albarka. Tashi maza ka je ka shirya mu wuce. Kar baƙi su yi ta zuwa ba ma nan." Miƙewa yana haɗa hanya ya haura sama ya yi wanka ya shirya cikin jamfa. Ash colour ya yi matuƙar kyau, duk da kana kallonsa za ka ga rama tattare da shi. Amma duk gulmarka ba za ka gane a ɓacin rai yake ba ko farin ciki. Ya ɗauki abin da zai buƙata suka tafi. Tun da suka isa ya nufi fat ɗin shi ta baya saboda mata da maroƙa sun cika gidan sosai. Wani haushinsu yake ji, ji yake yi kamar ya bi ta kansu. Kamar ya bi ta kansu ya wuce yana faɗin su auren ma daɗi ya musu, gashi sai washe baki suke kamar wasu birarruka. Ko wa ya gayyace su oho. A haka ya ƙarasa yana ta sababi, yana shiga ko'ina tsaf yake sai baza ƙamshi yake. Dan duk ranar duniya sai Sweetie ta gyara masa da kanta. Kwanciya ya yi kansa yana kallon sama gaba ɗaya, har yanzu ji yake kamar mafarki yake ba gaske ba. Zan so mafarki ne da ba zan taɓa komawa ba. Ta ya za a ce za a aura min waccan ficikar yarinyar? Furzar da iska mai zafi ya yi daga bakinsa. Yana a haka Sweetie ta shigo da sallamarta. Amsa mata ya yi ba tare da ya tashi ba, bai kuma kalle ta ba. Don ita ma ya ga murna take da auren. Karɓar kuɗi kawai take a wajensa, kaf gidan murna suke da auren. Bayan Jawad da shi sam baya son auren. A hankali ta ƙarasa ta zauna kusa da shi, ta sanya hannunta ta kamo nasa. Tana murmushi ta ce, "Ashe akwai ranar da za ta zo har ta tafi ba tare da ka ji muryar ba, minista." Ta faɗi tana dariya, miƙewa yana sosa kansa da ɗan dariya ya ce, "I really so sorry, sweetie. Na yi tunanin hakan da na zai sa Papa canza ƙudurinsa na min auren dole, ashe hakan ba mai yiwuwa ba ne." Ya faɗi yana dariyar yaƙe don ya yi alƙawarin ba zai ƙara nuna musu ƙin auren ba. Sai dai ita ta gaji da azaba ta zo ta ce a raba auren. Sweetie ce ta ce, "To ya jikin naka, malam ango?" Da sauƙi, dan ko ba sauƙi ma ba fasawa za a yi ba. Don haka ma na ware, Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Allah ya ba wa Papa ladan zumunci. Amin ya rabbil izzat, my son. Na ji daɗi sosai da ka amshi wannan aure hannu biyu. Allah ya maka albarka. Amin sweetie. Said ya zo kuwa? Jim ta ɗan yi sannan ta ce, "A'a, bai zo ba, ya dai muku fatan alheri. Da ya kira ni ya ce ba zai samu zuwa ba." Sam Taufik bai ji daɗi ba saboda tun ba yau ba Said yake zancen shagalin da za su yi a auren Taufik. Duk kuwa Taufik ya nuna ba za a yi komai ba, amma haka ya nace ya ce dole sai sun yi shagali. A auren minista guda, sai kuma gashi auren ya zo amma babu shi. Ya ji ba daɗi sosai. Sweetie ce ta ce, "Me za ka shirya? Ka ga abokanka ga su can sun cika falo." Daga haka ta fice cike da farin ciki. Jikinsa a sanyaye yake shiryawa cikin wata ɗanyen shadda fara sol mai babbar riga wadda ta sha aiki sai maiƙo take. Da ɗauke ido, komai na jikinsa fari ne har hular kansa da takalmi. Sai baza ƙamshi yake, fuskar nan tana nan yadda take kamar kullum. Yana fita abokansa suka fara masa shewa, amma ko cikanku bai ce musu ba. Su ma ba su damu da ɗan ba su samu ba dan sun san halin kayansu. Dama haka suka rankaya zuwa wajen ɗaurin aure, inda yake cike da mutane maƙil, kama daga shugabanni, gwamnoni, malamai, sarakai, babu wanda babu a wajen. Mutane ne kamar kiyashi, ba jimawa aka ɗaura auren Abdullahi Nasir Adam Salwa da amaryarsa Nabiha Ahmad Adam Salwa a kan sadaki ₦2 miliyan lakadan ba ajalan ba. Papa wani irin farin ciki ne ya rufe shi wanda bai taɓa riskarsa ba. Faɗi yake, "A yau dai na cika alƙawarin da na ɗaukar wa ɗan uwana mafi soyuwa a gare ni, alhamdulillah. Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana." Duk wanda ya ido huɗu da Papa ya san yana cikin tsantsar farin ciki, saɓanin mai gayya mai aikin da fuskar nan tasa tana nan yadda take a koda yaushe. Take a wajen aka ta bawa Nabiha kyaututtuka daga miliyoyi. Ya yi sama domin su.
Domin sun san in Taufik ne yana da ninkin su Papa. Papa dai ya rasa da me zai gode musu, kawai kirari yake ta wa Ubangiji. A wajen mutum biyu ne suke yanayi na baƙin Kaf wajen mutum biyu ne suke yanayi na baƙin ciki, daga Taufik sai Jawad. Dan sai da ya fidda ƙwalla daga ƙarshe ma barin wajen yayi. Aka fara gaisawa. Tuni aka fara gaisawa da ango ana masa fatan alkhairi. Bayan sun gaisa da manyan wajen ne ya shiga motarsa ya nufi gidan. Dan ya ce sam ba zai je dinner ba da suke son yi ba. Sun san halin kayansu, hakan ya sa suka je suka yi abin da ya dace. Yana isa gida ya nufi fat ɗinsa ta baya. Duk da mutane da suke ta zolayarsa amma bai bi ta kansu ba. Ya wucewarsa, yana zuwa ya cire babbar rigarsa ya kwanta a gado yana mai da numfashi. A ɓangaren Nabiha kuma, tun da aka sanar mata an ɗaura aure take riskar kuka, tuni kanta ya fara ciwo. Su Samha da ƙawayensu sun yi rarrashi har sun gaji, amma a banza. Hakan ya sa suka bar ta sai da ta gaji don kanta ta yi shiru. Wanda dalilin kukan da ta yi tuni zazzaɓi ya rufe ta, ta kwanta gwanin tausayi. Sweetie da kanta ta zo ta bata abinci, da ƙyar ta ci ta sha magani. Ta sake kwantawa. Cikin gidan kuwa sai hada-hadar biki ake. Wasu na tiƙar rawa. Ba jimawa Fafa ya shigo cike da farin ciki, Sweetie ta tare shi suna yi wa juna murna. Taimaka masa ta yi wanka ya ci abinci, sannan ya sake ficewa domin sallama da baƙinsa. Don duk a yau za su wuce. Taufik kuwa a waya ya yi ta sallama da abokan nasa suna masa tsiya. Wani abokinsa mai suna Abdul ya ce, to mu dai sai mun zo suna nan da wata 9, don na san ka ba wasa oga. Bai jira cewar Taufik ba ya sauri ya gintse wayar don ya san me zai biyo baya. Da misalin ƙarfe 5 na yamma Taufik zaune yake gaban mahaifinsa da Sweetie, Nabiha da kuma Nabiha. Nasiha Papa yake musu mai ratsa zuciya akan su zauna lafiya. Daga ƙarshe ya kalli Taufik a natse ya ce, Abdullahi, ga amanar Nabiha na damƙa maka. Kar na ji kar na gani. Ka riƙe min ɗiya da kyau daidai da saƙon ɗaya. Kar ka bari hawayenta ya zuba, sannan kar ka bari ta yi kukan maraici. Ka zame mata uwa da uba, yayye da ‘yan uwa. Ka zame mata bango. In har ka mata haka to tamkar ni ka yi wa. In ka wulaƙanta ta ma kamar ni ka wulaƙanta. Ka tabbatar kana ba ta kulawa fiye da wacce za ka ba mu mu iyayenka. Kana ji na ko? Muryarsa na rawa ya ce, na ji Papa, insha Allahu zan kamanta. Ya faɗi domin maganar ta masa tsauri. Ya masa nauyi, ba haka ya so ba, amma duk da haka ba zan fasa abin da na niyya ba. Papa ne ya katse shi da faɗin, Allah ya maka albarka, amin. Kallon Nabiha Papa ya wacce take zaune kanta a ƙasa, cikin sanyin murya ya ce, saura ke Nabiha, ki kasance mai biyayya ga mijinki. Yi na yi bari na bari, a koda yaushe ki zama ke ce ƙasa da shi. Domin shi ɗin miji ne a gare ki kuma yayanki. Shi ne komai naki. Haka ya yi ta musu nasiha, daga ƙarshe ya kalli Sweetie ya ce, Queen, ko kina da abin cewa? A'a, ba ni da shi, sai dai na bi su da addu'a. Dan ka gama komai duk da na yi wa ɗiyata. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi khair. Suka faɗi tare, su kuma suka amsa musu da amin. Papa ne ya ce, to maza ku je ku tafi, za ku tafi da wasu ne a jirgi. Za ku tafi da wasu ne a jirgi su ga gidan su dawo, ko sai wani lokacin za su je. Ya faɗa yana kallon Taufik da ya yi hanyar fita. Kafin ya ce wani abu Sweetie ta ce, a'a, za su tafi da ko mutum 5 ne mana. Dangin mahaifiyar Nabihan uku, nawa biyu. In ya so sauran sai su je daga baya tunda ba zama yanzu za a yi ba, suna kai su zai su dawo. Tuni Taufik kam ya wuce, Nabiha ce ta kasa miƙewa, kuka kawai take kamar ranta zai fita. Da sauri Fafa ya wuce ɗakinsa, da ƙyar aka raba Nabiha da jikin Sweetie. Dan ta riƙe ta ƙam, haka Ka'ab ma ya ci kuka kamar ransa zai fita domin kaf gidan sun fi shaƙuwa da ita sosai. Ba su ɗau lokaci ba suka isa birnin tarayya.
Saif, ina so kamar yadda kake kula da ƙannenka, ita ma kake kulawa da ita. Duk wani abin da za ka yi wa su Zara ya zama da Amatullah a ciki, domin ita ma ta zama 'yar gidan nan insha Allahu. Har abada aure ne kawai zai raba mu da ita. Da fatan dai ka fahimce ni. I, na fahimta Abba. Insha Allahu kuma zan yi ƙoƙarin hakan don wallahi ta bani tausayi. Ni ma sosai. Gaskiya duk wanda aka ce mahaifansa ba sa duniya kuma bai sami iyayen riƙo na gari ba, yana cikin gararin rayuwa. Allah ya sa mu dace. Ya faɗi cike da tausayawa da amin su Ammi suka bi shi, sannan Ammi ta ce, wallahi ni ma ina mugun jin tausayinta kuma na karɓi ragamar zame mata uwa kuma ta gari insha Allahu ba za ta yi kuka da ni ba. Masha Allah, Allah ya miki albarka, na gode muku sosai. Saif, za ka iya tafiya, ka gaishe da Nana da jiki. Za ta ji Abba. Ya faɗa tare da ficewa daga fat ɗin. Washe gari Amatu suka fito da Zara siyayya, duk wani abu da mace take amfani da shi sai da Zara ta sai wa Amatu. Amatu dai kallon ta kawai take don Zara ta ce ko da ta yarda ta mata zancen kayan sun yi yawa. Sai da suka cika mota maƙil da kaya ba su zarce ko ina ba sai wajen telansu. Ta ba shi wasu kayan kala 30 su atamfa, shadda, lace da yaduka masu matuƙar kyau. Bayan ƙananun kaya da ta jido mata su doguwar riga. Ya sanar da sunan da sati zai kawo kayan, ta ba shi kuɗi suka tafi. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya wa Amatullah cikin farin ciki. Dan tuni ta mance da baƙin cikin su Baffa Jibo. Sai dai duk kwanan duniya sai ta yi kukan rashin iyayenta. Duk da bata bari iyalan gidan sun ganta tana kuka ba. Domin za su ga kamar suna mata wani hali ne, duk da ta ɓangaren Hajiya Bilkisu da su Rauda tana samun tsangwama da kyara, amma hakan baya damunta. A cewarta ‘yan uwanta na jini ma sun mata abin da ya fi haka kuma ta shanye balle su. Hakan ya sa duk abin da suke mata baya damunta. A wannan lokacin aka sanya ta makarantar da su Zara suke. Babban makaranta ce ta 'ya'yan manyan attajirai. Duk wanda ka gani a wannan makarantar to sun ci sun take ne. A masu kuɗin ma manyan su ne. Duk da ba ta da takardu amma an yi mata gwaji, sannan Saif ya sakar musu kuɗi. Hakan ya sa ba wata wahala aka sanya ta level 2 inda su Zara suke, don dama a nan ta tsaya da zuwa makaranta. Haushi a gun su Rauda kamar me, ko da ta sanarwa Hajiya Bilkisu sai da ta yi ta sababi kamar bakinta zai fita. Hajiya Fatima dai Kanzil bata ce mata ba. Yau ta kama Monday, da wuri suka shirya su huɗu, sun yi kyau sosai, sai dai duk kyansu ba su kamo Amatullah ba. Ta yi kyau sosai cikin atamfa ɗinkin riga da siket. Saif ne yau zai kai su saboda direban baya nan, tuni Shamsiyya sun jima da fita. Har sun shiga motar da sallama suka ƙarasa. Gaba ɗaya suka kai da Saif da ke jingine jikin motar yana jiran su. Amsawa ya cike da ƙaunar 'yan ƙannen nasa, cikin zolaya ya kalla Amatu ya ce, da fatan in kuka je yau ba za ki sake ɓata irin na rannan ba. Ranar da ta fara zuwa ne sun je masallaci ta fito ta nemi hanya ta rasa. Kuma bata ga su Zara ba, maimakon ta yi waje sai ta ƙara wucewa ciki. Ga makarantar gari guda, dariya ta tana rufe fuskarta cike da kunya, gaba ɗaya suka sa dariya. Ruki ta ce, yaya, ai ranar ma saboda bata san hanya ba ne, amma yanzu ai ta san ko ina. To dama ita ta sani matar da take ƙauye talaka ce tukub, bata taɓa zuwa Dubai ba, sai yanzu da Abba ya kaso mana ita. Da sai yanzu Abba da ya kwaso mana ita, ai dole ta yi gidadanci ta kasa gane hanya. Rauda ce da take daga cikin mota take jefo wa Amatullah magana. Ran Saif ne ya ɓaci, ya buɗe motar ya wanke Rauda da mari. Ya ƙara da cewa, shi talakan an faɗa miki banza ne da a koda yaushe za ki na faɗa masa duk maganar da ta zo bakinki. Wallahi ki kiyaye ni don na ga kanki na mugun rawa kuma zan daidaita miki shi. Ba na son iskancin kin nan. Sannan ya juyo ga Ahmad ya ce, please ki yi haƙuri kin ji. Murmushi kawai Amatullah ta yi ta da tuni lokacin da mahaifinta yana raye babu ƙasar da bata zagaya ba a faɗin duniyar nan. Sai dai ɗaiɗai, amma yau ita ake yi wa gori. Murmushi ta saki tare da girgiza kanta, Zahra ce ta kama hannunta suka isa bakin motar. Shamsiya ta shiga, sai Zahra ta kalli Amatullah ta ce, sister, please ki shiga gaba, wajen zai mana matsi.
Jim tai kaɗan sai kuma ta buɗe gaban ta shiga. Ya tada motar suka fice har suka isa babu wanda ya ce da ɗan uwansa uffam. 5 p.m. suka dawo a gajiye. Wanka Amatullah ta sa dogon riga. Mai kawai ta shafa amma ta yi kyau sosai. Falo ta fito domin su Zara sun jima da fita, abinci suka ci sannan Zara ta ja ta. Suka nufi part ɗin Saif, da sallama suka shiga. Nana da ke zaune ne a falo cikin ado ta amsa musu cike da fara'a. Zama suka yi suka gaisa cike da jin daɗin zuwansu ta ce, "Wallahi kamar kun san zaman shirin ya ishe ni. Ba abokin hira ga yayanku sai Ed, shi da ya dawo gidan tun ɗazun nake sake-saken na tafi part ɗinku. Amma na kasa don kunyar Ammi nake ji da wannan ƙaton cikin." Dariya Zara ta ce, "Anti, me kuma abin kunya? Ni fa wallahi cikin nan kyau yake min." Ta faɗa tana rufe idonta. Amatullah ce ta ɗaka mata dukan wasa tana faɗin, "Wallahi Zara baki da kunya. A gabana da gaban antin kike faɗin haka? Ko kunyar mu baki ji ba?" To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.